Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Ya damuna, ya hutu, an dai yi hutu kamar yadda muka yi ta faɗa wancan satin, a neman wa yara abin yi. Kar a bar su haka sasakai suna zaune su su zama uwa ba kwaɓa.
Yanzu Anty Lami, wayan da yaran nan suke da shi da dabara da gogewa da biye-biye da suke, yaro ya zauna zai iya gaya miki duk station ɗin da suke talabijin.
Talabijin.
Wane program suke.
Da abin da ake kuma.
To yanzu da wannan ya ɗau wannan dabarar, bai kankajere ya musanya wa abu mafi amfani ya kai shi gurin da ba zai amfani ba, da an ci ribar rayuwa. To yana ɗaya daga cikin illolin kankajere, mutum zai zama ya ɗauke tunaninsa. Yarinya ƙarama wallahi sai kiga tunaninta ya tashi, Anty Lami, daga inda nan ne ya kamata ta yi, tana tafi ta tafi burge wasu. Wata wallahi har ga Allah daidai da kaya in ta saka, za ki tambaye ta tsakaninta da Allah, za ta ce bai kamata ta sa kayan nan ba, kuma ba daidai ba ne, ba shi ya kamata ba. Amma me yasa ta yi? Don ta burge wasu. To yana ɗaya daga illar rayuwa, har matan aure yanzu suna yawan kawa. Shi yasa muka ce wannan abun yana tasiri a rayuwar 'yan mata kuma ya bi su har gidan aurensu. Menene shine barin abin da yake muhimmi da tafiya abin da ba muhimmi ba. A ce wai yanzu mace ta yi wayan da har mijinta yana bacci za ta sa hannunsa ta je ta buɗe wai hannunsa wayarsa, idan ya saka waya misali ya saka thumbprint a matsayin security na wayarsa. Wai haka za ta yi, ta iya wannan dabarar, amma hankalinta bai ba ta dabarar ya za ta zauna lafiya da shi ba, ya za ta kaushe wa clash da suke yawan yi ba.
Abin da za ta kyautata masa.
Kullum tunaninta yana nan da lissafinta na ya za ta yi traumatizing, ya za ta yi maganin kaza, ya za ta yi kaza. To da haka yana ɗaya daga illolinsa. Dole sai mun sa control ga yaranmu, mun gina musu tunani. Duk sanda za su yi abu su dinga kallon meye amfanin abun a gurina. Amma idan shi mai kankajere, Anty Lami, in dai za a yi tafi ko zai bani na iya ko za a ce ya burge, to an gama. Duk abin da asarar zai jawo masa zai iya yi. Shi yasa yanzu matan muke yawan gaya musu tun daga gida suke ɗebo tunanin. Wallahi akwai mata, Anty Lami, ba ma buƙatar mu kama suna, amma yanzu in aka ce a garin nan faɗi wacce aurenta ya mutu a kan ƙawayenta, ba za ki iya lissafa su ba.
Kai, ai kuwa suna da yawa. Da ce aka yi su ɗaga hannu ma za ka ga sun ɗaɗɗaga hannu, ba za ka iya ƙirgawa ba.
Saboda to saboda kin san kankajere ne ko?
Shi ne ma.
Ita ba za ta ji kunya ba, ai da ta ji kunyar su gara ko me zai faru ya faru.
Eh, gara mijin a yi ta dambarwar tsiya da shi.
Eh, kuma wataran ya zo haka. To lallai yana ɗaya daga cikin illar kankajere, sannan yana ɗaya daga cikin illolinsa da yake tasiri a rayuwarmu ta yau da gobe, bayan ka barin abin da shi ne muhimmi ka tafi abin da ba shi da amfani ma ba shi da rana. Sannan haka barin dokokin Allah ma yana saka yarinya wallahi ta yadda na faɗa yanzu ta yi ta abin da ba daidai ba, ta san ba daidai ba ne. Amma saboda da shi ne za a burge. Iyaye mata kuma su taimaka wa 'yar. To kin ɗauki ke da za ku je walima ko fati, kin ɗauki wannan dangamewan mayafin sai ka ce wata matar kwamandan Hizba. Kin san da shi ake izgili. Wani wai ɗinki na da an ce wai sai ka ce wa matar shugaban Hizba.
Ƙwarai. Ah,
Wai an mata ɗinki wai irin wadatacce da wane ne, wallahi ba ta sa ba.
eh, to,
To da kwamandan Hizba da yaron Hizba da ke musulmi duka Allah ɗaya kuke bautawa.
Kar ku sake in ji. Eh.
Kuma rayuwarku za ta iya inganta ko za ta iya lalacewa. Yanayin da muke ciki yanzu wallahi har ɗan banza na gari yake so.
Sosai.
Na banza da kike gani da yawa, jiya ko shekaran jiya na ga wata ta sa a social media ta ce wai me yasa duk matan mazan da muke burge su a kafafen yaɗa labarai, a kafafen wannan morewar sadarwa, kuma ba sa auren mu.
Shi ɗin ne fa.
Ta ce ga mu kyawawa, ga mu kaza.
Eh.
Ta ce yanzu za ka yi post mutum 1000 su yi liking ko ɗari kaza.
Si like.
Ta ce amma ka rasa guda ɗaya da zai liking ɗinka.
To ya danganta ma da irin post ɗin. Kuma ai irin ta ne suke like ɗin.
To amma ya zo ya liking ɗinta ya aure ta man ita abin da take faɗa.
To a'a, to ai shi kuma ba a nan zancensa yake ba. Ba a nan yake ba.
To yana ɗaya daga haka. Wallahi wannan yana ɗaya daga ciki. Saboda haka ya abin da ya kamata ke mu kalla na girman wannan, mu controlling ɗin tunanin yaranmu su dinga tsayuwa da kuma sannan na gaba da yake yana sa mutum ya fita daga fiɗararsa, ya fita daga abin da yake daidai, ya fita daga, ya daina rayuwa don kansa. Don wallahi akwai wanda yake cewa kunya yake ji shi yanzu a gan shi da kaza. Mace ce haka su ma yanzu matan.
Mace. Ikon Allah.
Wannan daɗaɗɗen abu ne da yawa mata za ka zo gidansu zance sai aure ya kusa sannan kake gane gidansu.
Gana.
Yanzu ko in ka ce don sutura za ka gane mace to ba ma a wa yake ta sutura. Anty Lami, fatan ma an ɗaye an sa wata.
Wallahi an sa wata kam.
To yaushe kake tunanin ka ga daidai?
Ina tahowa na ga wata dattijuwa ce, amma wallahi daga kaga fuskar ta ka san irin ƙuruciyar da ta yi.
Ta.
Ta nan ma ai kaga ana gane mutum.
Wallahi.
Ko mun tsufanka in ka tsufa sai an gano ƙuruciyarka.
Wallahi. Wallahi. Yana ɗaya daga tasirinsa kenan, zai lalata rayuwar mutane kuma zai hana mutum zaman lafiya. Anty Lami, zaman lafiya yana cikin ka zauna a inda ya kamata ka zauna.
Sosai.
Wani daga cikin manyan masana ya ce ina zaune lafiyar da na fi kowa jin daɗi saboda na san wani abu guda ɗaya. Aka ce me ka sani? Ya ce ban san komai ba. Na san ban san komai ba.
Kawai ban san komai ba shikenan.
Aka ce to shi baka san komai ɗin ba ya kai ka sani? Ya ce matata ce ta gaya.
Shikenan kuwa ta ce bai san komai ba shikenan.
To ma to ma to zai damu kansa.
Ya zauna lafiya kuma ai.
Ai duk wallahi tallahi uwar gwani ake wa jaje.
Allah ya sauwaƙe.
In kika ji ana cewa kash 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 ko, to wallahi wace ƴan na iya ce. Na ƙarshe da za mu tsaya a kai don mu ba da 'yan shawarwari, 'yan na iya mafi yawan lokaci su ne 'yan matan da suke lalata rayuwarsu. Anty Lami, da yawan 'yan mata da suke bin maza, da yawan 'yan mata da suke shaye-shaye ko, wallahi da yawansu ba tunaninsu ba ne. Kada a bar su a baya su zama gidadawa yake sa su join.
Mm, gidadawa.
Akwai wanda ake zuwa da su gurin fati ko biki ko wani abu. Ganin ƙawayensu sun yi wani abin suna yi saboda su 'yan kankajere ne.
Su ma suke.
Ai ba za a ganta a layin gaba ba, a baya ba.
A baya sosai.
Na gaya miki akwai wanda ya zo ya haɗu da wata zai aure ta.
Wata.
Kuma tafiya turmi turmi fa. Tirin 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 tana tafiya.
Mm.
Inda tafiyar ta lalace kin san me? Ɗaukan siye a mota ya kai da mota aro ya samo saboda ta matsa masa ya zo ya kai su gurin walima irin ta biki ɗin nan. Bai gama fakin ba. Da azarɓaɓi da waye ita da ƙawayen suke buɗe ƙofa za su shiga gurin fatin.
Kai za su fita.
Tunda suka shiga yana zaune yana ko irin magana yana wannan wani irin rayuwa.
Ikon Allah. Kai. Eh, ya ce haba ku tsaya ma mana in tsaya sai ku fita.
Da ya ga minti 40 ba ta waiwayo ba ma ta shiga can ana ita kada ta zama a sahun baya.
Mm, ana fama. Mm.
Kada ai su ne amara, su ya kamata su wuce gaban biki. Sai da ya tafi gida da awa 1 sannan ta yi waya wai ina kai fakin, ya ce a kan gado.
Ƙirjin biki kenan. Kawai. Gaskiya.
Kamar ya a kan gado? Ya ce wallahi ina gida.
Ina gida na kwanta.
To wa zai ka? Na ce a'a, ta ce ke za ki duba wannan kuma.
Shi ne.
Ƙarshen mu'amalan kenan.
A to ai dole. Da zai ɗaukar wa kansa ma abin da zai dame shi.
Bikin ƙawar ƙawa. Tun da suka to da a mota yake ta cewa wannan bikin ƙawa amma fuska kin je kin kashe dubu kaza.
Wallahi. Dubu kaza.
Ina ta cewa wannan wani irin rawar kai ne, wani irin rashin natsuwa ne. Yana ɗaya daga final illa wallahi kowace mara mai kankajere ki sani wallahi a gurin mutane ke mara natsuwa ce. Shashasha ce. Da yawan mata suna wannan. Ko guri kuka je Anty Lami ko za ka ga 'yan mata uku huɗu sun zo. Wannan mai wannan ɗabi'a sai ta zaƙe sai ta fi kowa magana.
Magana.
In roƙo ne don Allah malam mu buɗe firinjin nan mu ɗan sha ruwa. La ai ga lemu ma na gani ko in ɗauka. Wallahi ki sani duk maganar da kike a gurinsa wata ballagaza ce.
Sosai kuwa sosai.
Ban taɓa ganin mutumin da nake ganin rashin adalci a wasu daga cikin ɗabi'unsa irin namiji ba. Mafi yawan da abin da mace za ta yi ta burge namiji a gurinsa ballagaza ce. Shi ya saka idan ke da kika saka post a social media kina so amsa, mu ga amsa za mu baki rabinta. Rabin amsa shine wallahi duk wannan hotunan da kike na fitsara da sakawa Ana liking mutum 100, wallahi a ballagaza yake ɗaukan ki.
To kai ba ka ganin dai in sa dai ba goro a bakina, irin wannan shigar da waye-waye yake jawo wani abu ya ga samu ya ga rashi?
Ai ki fito a straight, ba sai ka kama sunan komai ba, amma ya ishe ka yanzu ai ma tafi mutum miliyan suna following ɗinka ko 100,000 kaza. Amma wani abin alheri ya fito, wai wa'annan mutanen wai suka zo suka kuma koma wannan kafar suna zagin ko wai baka cancanta aka wakilci mutane ba ko ai maka abin arziki.
Su ɗin ne dai Ai maka.
Ki dubi hypocrisy, munafunci on the highest order.
Shine.
Mata mu ku sani, wallahi wannan kankajeren da kuke yi da bani na iya da nuna wayewa, wallahi a gurin mutane alal aƙalla 80% ku ballagazoji ne. Har mutanen banzan ma a gurinsu ke ballagaza ce. Saboda haka left for you, wallahi adadin mutanen da kika burge, adadin mutanen da suka ganki a mahaukaciya. Mafi yawan mutane suna yi miki tafi ne irin tafin sauro. Ɗan sauro ya fara fita yawo, ya da uban ya ce, "Ya kaga mutane da duniya?" Ya ce, "Wallahi mutane mutanen kirki ne. Duniya gaba ɗaya cike take da mutanen ƙwarai." Ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Duk inda na wuce tafi suke mun."
Tafi suke mun.
Uban ya ce, "Sakarai, so suke su kashe ka."
Shi ne.
Ba tafi ba ne, zo suke.
Wannan tafin na kisa ne.
To majority Allah, majority masu liking ɗinki da cewa kin yi kyau, kin yi wannan ballagazar, kin yi wannan shirman, suna yi miki tafi.
Da an same ka kisan za a yi.
Allah 'yan gangan ne a gurin su, ke mutuniyar banza ce. In kuma kina son gwada, ki ce su fito su aure ki. Yadda waccan ta faɗa, irin wa'annan ya kamata a ce sun kwan ba aure. Amma nawa ne wanda sun yadda masu kyau ne su, duniya ma ta tabbatar musu masu kyau ne da wane ne, amma za ta ga ko auren ta yi, wallahi wanda ya aure ta ba mata aure ya aura ba. Anti Lami, a gidan ma wani yana ƙyanƙyamin ya haɗa ki da iyalansa wanda ma ya aure ki.
Wai, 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 wai.
So yake gidansa yana can wani gandun sarki na Allah da Annabi, ya ɗauke ki ya can da ke inda kilomita 20 ko 30.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.